Matar Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda, ita ce Asma bintu Umais. Da aka fito aka zo Zulhulaifa, Abubakar Siddiq ya tare da ita, sai ga ya Rasulullah, ga Asma'u nan ta haihu, naƙuda ya kama ta kuma an haihu abu. Ta haifa masa ɗa mai suna Muhammad bin Abi Bakar. Wannan ɗansa Muhammad ana aka haife shi da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke ta Asma kafin nan mata haifi ɗa mai suna Muhammad, shi mata kuran manzo Allah ne. Domin na farko Asma'u tana cikin wato malamai mata sahabbai a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu ainihin fiqhu sosai, masu fahimta. Tana cikin wannan manyan matan. To kaga kafin ta aure Abubakar Siddiq, da ita mata shiga ainihin wato Ja'far bin Abi Talib, shine mijinta. Tun a Makka, bayan an baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabta da shekara 5, suka hijira zuwa ga ainihin Habasha. Da ita da Ja'far suka je ainihin hijira Habasha da aka yi. To daga nan ba su ƙara dawowa ba. Daga Habasha sai suka zarce zuwa ga ainihin Madina. Bayan wato an dawo daga yaƙin Khaibar, shekara ta 7 kenan. Kaga ai sun jima, sun yi shekara sama da 10 ba su ga manzon Allah ba, suna can Habasha. To daga nan suka ainihin tsallaka suka dawo ainihin Madina, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, da ita da mijinta Ja'far bin Abi Talib. To anan ne bayan dawowansu da watanni kaɗan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Ja'far cikin tawaga masu zuwa ghazwatu Mu'ta. Da aka je aka ce Abdullahi ibn Rawaha shine amir, fa in qutila fa Ja'far, idan Abdullahi ya rasu ya shahada, to Ja'far ne gurbin sa. To kuma aka je, to daga wannan zuwa Ja'far bai dawo ba, ya shahada. To bayan ta gama ta kaba, sai Abubakar Siddiq ya zo ya aure ta. A fahimta? To a can Habasha kafin su dawo Madina, a nan ta haifi ɗa mai suna Muhammad bin Ja'far. An fahimta? Wanda Ja'far, wanda haifa ma Ja'far ɗin. To sai ya sa takwaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gashi da ta zo nan ma, da ta aure Abubakar Siddiq, kaci an zo Muzdalifa, an zo Zulhulaifa, nan ma ciki ya kama ta haifi ɗa, aka sa suna ainihin Muhammad bin Abi Bakar. Aka ta zama uwar Muhammadawa kenan. Yawwa. To kaje da abun yake. To ita ce bayan Abubakar Siddiq ya rasu, ta yi ma Abubakar wanka, ta yi masa sutura, ta yi masa komai da komai. Ta gama kuma ainihin takaba, sai Aliyu bin Abi Talib ya zo ya nemi aurenta. Nan ba ainihin shi ma ya aure ta. Kaga wanda kuma shine ainihin kane ga ainihin mijinta na farko kenan ko? Ja'far bin Abi Talib. Na'am. Wato mace ce mai matuƙar ainihin wato himma da addini da kuma ainihin wato fahimta sosai cikin ainihin jerin mata na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda har wata ran ɗanta Ja'far, ɗanta Muhammad bin Ja'far da kuma Muhammad bin Abi Bakar wanda aka haifa yanzu, bayan sun dago. To kaga tunda Abubakar ya rasu, kuma daman can Ja'far ya rasu, kaga dan Ja'far Muhammad, dan Muhammad bin Ja'far a matsayin ɗa ne ga wan Ali bin Abi Talib, kaga shi ke da haƙƙin ya riƙe kayansa, ko ba ka ba? To yanzu gashi nan Abubakar Siddiq shi ma ya rasu, wannan Muhammad bin Abi Bakar yana ƙarami, kaga haƙƙi ne na uwa ta riƙe kayanta, ko ba ka ba? Kuma ga ta zo da shi gidan Ali bin Abi Talib. Kaga dukkan su biyu suna ina yanzu? Suna gidan Aliyu, da Muhammad bin Ja'far da Muhammad bin Abi Bakar. To nan suka girma a gidan Ali bin Abi Talib. To bayan sun dago ne sun yi wayo, wata suke ainihin Suka samu saɓani a junansu. Kowa yana yi ma dan uwansa alfahari. Wanda ya ce ai ni na fi ka falala, wanda ya ce ni na fi ka falala. Ga su kuma uwa ɗaya. Saboda me? Wanda ya ce a ai babana ya fi babanka daraja. Kaje yaranta kenan. Wanda kuma ya ce a ƙarya ne, babana ya fi babanka daraja. To kowa yana da awa in baban shi ya fi baban wancan daraja, to shi ma ya fi wannan daraja ke da. Ga uwarsa kuma a gefe, ga Aliyu ya shigo. Shine Ali yake to shikenan, ya ce to Asma'u ya ce to shikenan, take alƙalanci. Ki raba garrama tsakanin waɗannan yayan nashi guda biyu. Kin ji da abin da suke faɗi. Kowa na da'awar ya fi ɗan uwansa ainihin daraja da kuma ainihin falala da ƙima. Ki raba garrama tsakaninsu. To da yake mace mai basira, sai take cewa a iya matasan Ƙuraishawa ba ta taɓa ganin matashin namiji kamar Ja'far bin Abi Talib ba. Matashi iya matashi, an kai ga Ja'far an kai ƙarshe. Haka ta yaba shi ko? Ce matashi iya matashi aka samu Ja'far an kai ƙarshe. Ta ce amma a dattawa dattijo iya dattijo aka samu Abubakar Siddiq an kai ƙarshe. Haka shi kenan, kowa ya samu rabonsa. Ta ce in ƙaramin cikinsu ne kuma in ana maganan ilimi babu dama. Ma'ana ƙaramin cikinsu da ya biyo bayan Ja'far da Abubakar kuma fa waye ke dan? Aliyu. Haka shi ba ya samu rabonsa. Ya ce kai, ya ce wannan hukunci naki ai biki ba mu gaban cewa komai ba, kin gama da komai. In ji Ali bin Abi Talib. Na.